Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a shirinmu na Musan Sirrin Alkur'ani, wanda in Allah yadda yau za mu yi darasi na 19. Abinda za mu duba kuma a cikin Alkur'ani su ne hadihil kalimat: aljismu, aljasadu, albadanu. Wayannan abubuwa guda uku duka a lugar Larabci ma'anansu ɗaya. Aljismu jiki, aljasadu jiki, albadanu jiki fil lugha al-arabiyya. Lakin fil Qur'an ikhtalafu ko ikhtalafa fil Qur'an hadhihi al-kalimat. Wayannan kalmomi sun saba a cikin Alqur'ani, idan suka zo ba iri ɗaya ba ne. Idan kaga aljismu a cikin Alqur'ani, in dai jismu ne, ma'ana wa huwa badanun lahul hayat wa jamalil hay'a. Ma'ana in ka jismu a cikin Alqur'ani shine jikin da yana da rai kuma yana da kyan gani, shine aljismu. Isa Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, sai ce ajsam, daga kagansu jikin na birge ka. Yayi magana akan wancan sarki, inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Wal jism saboda yana da kyan jiki, kaga wannan jiki ne da yake da rai kuma yana da jamalul hay'a. Amma aljasad shine sandararren jikin da ba shi da rai a Qur'ani. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Jasada kaga ijil idan la ruha lahu. Mun gane ko? Hakan nan walaqad fatanna Sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasada. Kaga mataccen abu ne aka turo mar, yasa sai aka ce jasad. Haka da Allah ya magana akan annabawa, wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at'am, domin sandararren jiki idan la ya'kulu ta'am. Amma in kaga an kira albadanu a cikin Alqur'ani, nan kuma girman jikin da izzar ake so a nuna ma. Shi yasa Qur'ani sai ya kira raƙumi da albadan. Wal budna ja'alnaha lakum. Da yazo magana akan Fir'auna sai ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Bai ce jismuka ba, bai ce jasaduka, bal qala albadan. Idan ashe kenan akwai bambanci a cikin Alqur'ani bainal jismi wal jasadi wal badan, wa hadha kulluhu min asraril Qur'anil Karim.